To wannan yana tambaya mai hukuncin yin kitson namiji a musulunci. Wannan akwai ɗan issue a kai. Shi yasa nake so ku saurara. Amma dai wannan yana so ya ɓaro ta ne. Saboda abin da ya jawo ma wannan abin na ji mamakin ya zo kamar coincidence ne. Satin da ya wuce wani ya kira daga America. Yake cewa da ni menene hukuncin yin kitso ga musulmi. Sai na gane cewa ɗalibin ilimi ne, ya san abin da yake yi. Hadisi ne ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da kuma Sahihu Muslim cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan gashinsa ya yawa yakan kitsa shi, ya kitsa ya yi masa layi huɗu. Shine wato gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawa fiye da yadda duka ke tsammani, so da yakan sauka har kan kafadarsa. Kuna jin wannan da kyau? Hadisi ne ba na ce muku yana ina? Ta yiwu ba ku taɓa jin wannan ba. Sanai na a cikin Sunan Tirmizi cewa Annabi sallama lokacin da ya hijira yana isowa Makka, wata daga cikin sahabbai take ruwaitowa cewa farkon abin da na hango da Annabi sallama shine kyan kitson da ya a kansa, aka kitsa masa guda huɗu a kansa. Kun ji wannan hadisi? To wannan shi yasa nace muku wannan tambaya very crucial ne. Saboda haka baka zuwa kai sauri kai condemning shi. Abin da yasa ya tambaye ni haka, ya ce saboda su a can normal ne maza su yi kitso kamar yadda kuke gani yan ƙwallo suna yi, sauran mutane suna yi. Sannan sai ga wani mutumin kirki ne ma sai ga yayi. Yace to limamin masallacin su ne yi kitso amma farar fata ne. Sai wani bakin fata sai ya ce wala ba zan sake bin sa sallah ba, wannan mata maza ne. Shi sai aka ja ga liman din, sai kira shi ya ce take it easy, sai ya buɗe mishi wannan hadisin ya gani. Ya ce ina so in yi koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba gani ba guda huɗu ne. Sai shiru, shine ya tambaye ni. To kun ga wannan shi yasa nace muku abu ne very crucial. Dama kuma nace muku critical issues ne, za ku iya budewa. Gaskiyar zance shine ba ka ɗora hukunci generally akan kowa kuma akan ko'ina. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da a al'adarsu, a ɗabi'arsu ba laifi ba ne don kayi, amma ta yiwu a yanzu idan kayi zai iya zama laifi. Akwai abin da al'adarsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a yi, amma yanzu kana iya yin kayanka. Wannan magana da muke akan kitso al'ada ce. Don haka idan ku a al'adar ku an ɗauka mutanen banza ke yin abu, to ba za ka ce don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kai ma bari ka yi ba, saboda Annabin sallama ya yi ne amma bai yi umarni ya ce a yi ba. Akwai abubuwan da Annabi sallama ya yi su saboda kabilarsa, shi Balarabe ne, haka ake yi a wurinsu a zamaninsu. To ba za ka ɗauka sai ka ce sunna ne kai ma dole sai ka yi ba. Ina fata a fahimta. Idan ku a kabilar ku, a al'adar ku ba a yi. In ba ku misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama kayan da ya fi saba sawa shine ya ɗauko zane ya ɗaura, sannan ya ɗauko mayafi ya yafa. Kuna gani yadda ake yin shiga in an yi ihrami na 'yan aikin hajji? Wannan shine galibi adon da suka saba yi a da. Amma kana iya ɗaurawa sai kuma ka kawo riga ka sa. Kuna fahimta? Mata kuma suna sa doguwar riga ne, ba sa ɗaura zani, sai dai su sa wando a ciki. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yi rahama wa duk mata masu sa wando. Ya taɓa ganin wata mace tana kan doki, sai ta zo za ta faɗi haka, sai sauri ya kau da kansa, sai aka ce ai ta sa wando, sai ce to Allah ya mata rahama. Kuna fahimta? Mu kuma mata a yanzu ba sa sa wando, sai su sa zallar zane ko su sa skirt, ta yadda inda za su faɗi za su iya tsiraici. Amma su suna sa wando a ciki, in ya sai su sa doguwar riga. Maza kuma sai su ɗaura mene? Zani, sai dai su sa kamfai a ciki. Kuna gane bambancin? Wannan abun al'adar su ce, haka suke dressing. Yanzu kana so ka ɗabbaka sunna sosai, sai ka yi wannan, sannan ka danna rawani, ka riƙe sanda, sai ka fita ka sa asuwaki.
Haka Annabi sallallahu alaihi yawanci yake fita. Amma wannan adon zamanin su ne. Ko mu yanzu a nan da muke Najeriya, da ake arewacin Najeriya, don Allah, adon 1970 shine irin adon yanzu? In ka ga babanka a da, yadda ya ɗauki hoto da irin yadda ya bar su ma ya caka bairo a ciki, ya sa wani katon takalmi da wani wando daga sama, daga ƙasa kuma an buɗe yana jan ƙasa. Kai yanzu za ka yi irin wannan ado? In kai irin wannan ado ka fito, za a ce kuna fahimta da kyau? Haka kuma abincin da ake dafawa a gidansa shi ake dafawa yanzu a gidanka? In ya zo cefane, irin abin da ake saya a gidanka shi yake yiwo cefane? To ba za ka ce sunna ne bari ka siyo irin abin da ake ci a gidan Annabi sallallahu dabino da ruwa. Kaga in ni ne na baka yata kana bata dabino da ruwa, wallahi zaka soko mun yata. Sai ka ce sunna ne, Aisha ta ce haka ake. A'a. Kuna fahimtar wannan da kyau? To shine ma'anar wannan maganar ta kitso. Su a lokacinsu maza suna yin wannan kuma ba komi ba ne. Mu kuma a yanzu ya zama a al'adar mu, musamman mu baƙaƙen fata, mata kaɗai ke yin kitso. Don haka idan ka yi a nan, za mu iya ce maka ka yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'anallahu almutashabbihina bin nisa'i minar rijal wa la'anallahu almutashabbihati minan nisa bir rijali minan nisa. Allah ya tsine wa maza masu kwaikwayo da mata, Allah ya tsine wa mata masu kwaikwayon maza. Saboda a nan mun saba cewa kitso wa kaɗai ke yi? Mata. Ina so ku gane wannan da kyau. Amma kar ku zagi abin mutlakan don kaga wani a wata kabila yayi, su a wurin su ana yi, sai ka ce haka saboda na ce ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar ka ji hadisin ka karyata ka ce ya za a ce manzon Allah yayi kitso? Ba kitso irin na matan ka yayi ba, irin na maza ne a lokacin. Kuna fahimta da kyau? Kuma adon Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bar gashi har ya rinka sauka, yana sauka akan kafadansa. Kai yanzu zaka bar irin wannan gashin? Ni yanzu da na karanta hadisin zan bar gashi haka? Ba haka ba ne. Ku fahimta da kyau. Akwai abin da ado ne irin na zamanin su. Shi yasa da aka tambayi malamin mu Sheikh Muhammad Wuld Hassan Addadau, yana Faransa, ya sa coat da shirt da wane ne, sai wani ya tashi dan zafin kai ya ce, kai, wa wannan shigan naka yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shiga ne? Wani irin kaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba sawa? Sai ya ce yana sa irin kayan Abu Jahal ne da Abu Lahab. Haka ne ko ba haka ba? Kai ma kana sa irin kayan Obasanjo ne ai. Kai laifi? Sai a ce kai koyi da Obasanjo saboda kai ka sa babban riga shi ma ya sa? Ba haka ba ne. Don haka al'adar mutum in kuka zo fassara ta, ku fassara shi akan mutumin. Idan aka zo kan wani kuma sai ka dubi al'adarsa. Shine ma'anan al'adatu muhakkama. Kuna fahimta da kyau? Don haka kitso a wurin namiji a nan bai halatta ba, koyo da mata ne. Kitso a wajen namiji a can zai iya yin kayansa idan suna yi. Kuna fahimta? In kai ma ka koma can ka yi. Na'am.